يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Allah subhanahu wataala yana cewa innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wallazina hajaru, da waɗanda suka yi hijira min Makkah ila Madina, daga birnin Makka zuwa Madinatul Rasulullah, wajahadu, kuma suka yi yaƙi fi sabilillahi dan ɗaukaka addinin Allah. Allah ya ce ula'ika yarjuna rahmatullah, waɗannan su ne waɗanda suke kwaɗayin rahamar Allah, suke neman rahamar Allah subhanahu wata'ala, saboda sun rabu da iyayensu da dangi da ‘ya'ya da iyali da gidajensu da gonakinsu da duk da suka mallaka, duk suka bar shi a garin Makka, suka yi hijira zuwa Madina inda ba su da kowa sai Allah sai manzon Allah. Ba komai yasa suka yi haka ba sai kwaɗayin rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya kulla zumunci mai ƙarfi tsakanin sahabban manzon Allah al-muhajirun da kuma sahabban manzon Allah ansar. Wato muhajirun su ne waɗanda suka yi hijira daga Makka suka zo Madina. Ansar kuma su ne ainihin mutanen Madina ɗin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya haɗa wannan mutumin Madina da wannan mutumin Makka, ya ce daga yau ga ɗan uwanka, sai su rungume juna sai su tafi, sai ya kai shi gidansa. Kuma ya sake haɗa wannan da wancan, sai su rungume juna, sai ya kai shi gidansa. To mutumin Madina idan annabi ya haɗa shi da mutumin Makka, ya ce masa daga yau ga ɗan uwanka, in ya rungume shi suka gaisa sai ya kai shi gidansa, sai ya raba gidansa biyu sai ya bashi rabi. In yana da gona sai ya raba gonan biyu ya bashi rabi. In yana da dabbobi ma ya raba dabbobin biyu ya bashi rabi. Idan yana da mata cikin matansa sai ya ce ya duba wacce ta yake so daga cikin matansa. In ya duba sai ya sake ta, in ta yi idda sai ya ce to ga wanda zai aure ki saboda Allah da manzon Allah. Wannan in ba mutanen Madina ba wa zai iya? Saboda haka al-muhajirun wal ansar mutane ne waɗanda suka sallama wa Allah al'amuransu gaba ɗaya. Saboda me? Yarju rahmatallah, suna kwaɗayin rahamar Allah subhanahu wataala gobe kiyama. Da haka son zuciya da son duniya da son dukiya da son ‘ya'ya da matansu da duk abin da suka mallaka bai raba su da Allah subhanahu wataala ba. Face hidima suke yi a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka ne mutanen Madina suka ƙare a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Duk abin da suka mallaka sun ƙarar da shi ne a manzon Allah. Mutum zai fada dukiyarsa mai yawa ya ba da shi sadaka saboda a je yaƙi a ɗaukaka addinin Allah, kuma shi ma ya sha ɗamara na yaƙin kuma a je yaƙi tare da shi. Saboda haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lallai mutane ne waɗanda sun yi wa musulunci hidima na gasken gaske. Yasa Allah tabaraka wa ta'ala ce wallazina innal ladzina amanu, waɗanda suka yi imani da Allah, wato cikin mutanen Makka, wallazina hajaru, kuma suka yi hijira saboda fitinan kafirai. Duk wanda ya musulunta ƙoƙari ake a kashe shi, a raba shi da rayuwarsa, a mai da shi bawa, a wulaƙanta shi, duk da mutum ne ɗan ƙasa mai asali, amma saboda ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai kuma ya zama wulaƙantacce a wajensu. To da tsananin ya kai tsanani, Allah subhanahu wataala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira ya bar Makka ya je Madina. To kuma kafin zuwan manzon Allah Madina, ai an samu waɗanda suka taso daga Madina suka zo Makka domin yin fatauci, suka samu labarin manzon Allah, suka rinka zuwa haɗuwa da manzon Allah a cikin dare a ɓoye, kuma suna karɓar musulunci. Da haka aka ce manzon sallama ya aika daga cikin sahabbansa, in ban manta ba ina ce ko Abdullahi bin Mas'ud ne ko kuma wani daga cikin su dai, wanda Annabi sallama ya tura shi Madina domin ya je ya ci gaba da karantar da su addini. Da haka kafin hijiran manzon Allah zuwa Madina, to an samu musulmai da ɗan yawa a Madina. Musulunci ya fara samun karɓuwa. Shi yasa ko da aka ji labarin annabi ya yi hijira, Lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da aya akan ayi hijira ɗin nan, to kaga hijira in ba mai tsananin imani da Allah ba, wa zai iya? A ce mutum ya yi hijira ya bar gidansa da 'ya'yansa da matansa da danginsa da 'yan uwansa baki ɗaya, rabu da garinsu, ya je garin da bai da gida, bai da gona, bai da dukiya, bai da komai. Shi yasa Allah ya ce faman kana, annabi ya ce faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. To lokacin da aka ce ayi wannan hijirar, manzo sallallahu alaihi wasallama ya fita a cikin wannan daren, ya je ya tada sayyidina Abubakar, ya ce Allah subhanahu wataala ya umarce ni da yin hijira in bar wannan gari na Makka zuwa Yasriba. Domin kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Madina, sunan ƙauyen Yasriba. Sai da manzon Allah ya je tukun garin ya bunƙasa, ya haɓaka, ya zama gari alƙarya sosai, sannan ake kiransa Madinatul Rasulullahi. Sai na Bakar ya ce ya Rasulullah, ka ce Allah ya yi mana umarni dai ba kai kaɗai za ka tafi ba. Da aka ya ɗauki abin hawansa raƙuma guda biyu, ya haɗa guzuri masu yawa, suka fita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan daren. Kuma a wannan daren ne manyan mushrikan Makka suka yi zaman mitin cewa lallai kar a bari manzon Allah ya fita daga wannan gari face sai an kashe shi. To manzon sallama ya fita dai abin da zai faru ya faru. Manzon sallama ya fita, suka kama hanya sai na Bakar, suka shiga wannan garusau, wani kogo ne haka, wani dutse. Suka yi kwana 3 cikakku a wurin. Aka yi ta neman su. A lokacin aka ba da cigiya cewa an ba da kyautar raƙuma, jajayen raƙuma 100 ga wanda ya kawo manzan Allah a mace ko a raye. In dai ka kawo manzan Allah ko da ransa ko kuma bayan ka kashe shi ka kawo gawansa, za a baka raƙuma 100. Raƙuma 100 a wannan zamanin kamar a ce za a baka tiriliyan 1 ne. Dukiya ne mai yawa. Saboda haka kafiran Maka suka shiga duniya neman duk inda Annabi Muhammad yake. Suka zo har bakin wannan kogon. Suna zuwa bakin kogon nan, maza kunciya ta zo ta yi sheƙa a bakin kogon, ta saka kwai. Sannan girgije nan da nan ta yi saƙa a bakin kogon, sai wurin ya nuna kamar sama da shekaru duk ma ba abin da ya ko dabba bai taɓa shiga wurin ba balle mutum. Saboda idan kunciya tana kwance a waje akan kwanta, ai in mutum ya za ta tashi. Sannan idan girgije ya yi saƙa, in za ka shiga sai ka kware saƙan haka, sai ka yayyage ta. To sai suka ga saƙan girgije tsab babu abin da ya kware shi, ga kuma wannan kunciyan kwance ta yi kwai, kuma a ciki akwai manzan Allah, akwai sayyidina Abubakar, akwai Allah tare da su. Suka zo har wurin, suka duba, suka ce kai, ba kowa a wannan kogon. Hassan Abubakar ya ce tsoro ya kama shi, ya ce da ɗayansu zai ɗan durƙusa haka ya leƙa ƙarƙashin ƙafarsa ma da sun haɗa ido da shi haka. Amma Allah ya tsare su, ya kau da hankalinsu, sai suka wuce. Manzon Allah ce ya Abubakar, menene tsammanin ka da wanda suka ɓoye a kogo su biyu, kuma Allah shine na ukun su? Ai ba za su iya ganin mu ba, Allah ba zai bari ba. Allah ya kuɓutar da su, suka fita a wannan kogon. Ko a wannan lokacin ne da Manzon sallama suka ɓoye a kogon, sayyidina Abdullahi bin Abubakar da Asma'u bintu Abubakar da kuma Zaidu. To su sun san inda manzon Allah yake, idan ana kawo musu abinci, ana kawo musu guzuri haka a wannan kogon, amma sai su fitar da sawu. In raƙumin da ya ɗauko abinci kamar Abdullahi bin Abbas, shi Abdullahi bin Abubakar, ko kuma ita Asma'u bin Abubakar, idan suka zo, to kamar ga kogon nan, to sai raƙumin in ya zo sai ya tattaki, ya tattaki, ya tattaki, ya tattaki, sai ya zo ya wuce, ya tattaki ya tafi. Ainihin wannan kuma da aka kawo abincin shi kuma sai ya kwana, sai ya zo, sai a ga kafafuwan, ba za a ga kafan inda wannan ya kauce ba, kafan kamar ya tafi ne ko an rasa dai ganewa. Su ma sai su ɓadda sawu haka, ta yadda ba za a fahimci cewa an tunkari kogon ne kai tsaye ba.
To haka suka zauna a kogon nan tsawon kwana 3. To a wannan kogon ne albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai na Bakar Allah ya daga darajarsa, ya samu ɗaukaka. Lokacin da suka fito daga gida, suka bar garin Makka, suka kamo hanya, suna hanyarsu ta zuwa wannan kogon, sai wani irin salon tafiya ake yi. Sai na Bakar sai ya gudu ya koma gaban manzon Allah da takwabinsa a hannu, sai ya dawo bayan annabi, sai ya koma, ya Rasulullahi, idan ina bayanka sai in ga kamar wani zai kawo maka hari ta gaba, sai in yi maza in zo gabanka, duk abin da zai same ka ya kare a kaina, ya Rasulullah. Idan ina gabanka sai in ga kamar wani zai kawo maka hari ta damanka, sai in yi maza in dawo damanka, saboda duk abin da zai same ka ya kare a kaina, ba kai ba, ya Rasulullah. Haka suka dinga irin wannan tafiya. Suna kaiwa bakin wannan kogon, manzo sallama zai shiga, Bakar ya ce, tsaya ya Rasulullah, bari in fara shiga, ko akwai wani dabba mai cutarwa ko mai hallakarwa ya hallakar da ni, ba kai ba, ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu
Duba irin yadda sahabban manzon Allah suka ƙarar da komai, suka sai da rayuwarsu, suka ba da ransu fansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
sallam.
Sai na Bakar ya shiga kogon nan, ya ringa lalibe, ya ringa lalibe a cikin duhu a wannan kogon, sai ya tara babu wani dabba mai cutarwa. Sai ya ringa jin ramuka, akwai ramuka, akwai ramuka. Sai na Bakar sai ya rinka tunanin, to ba mamaki kuma a cikin ramukan nan a iya samun wani dabba mai cutarwa. Kar sai sun manzo sallama ya shigo, wani dabba mai cutarwa, wato kamar macijiya ko wani abu, kuma abin ya fito ya cutar da manzon Allah. Haka ya sa hannunsa rigan jikinsa ya dinga ketawa, yana toshe ramukan, ya keta ya toshe rami, ya keta ya toshe rami. Sana Bakar ya toshe ramukan nan gabaki ɗaya, sai ya rage rami guda ɗaya, sannan babu sauran tsumma da za a toshe wannan ramin. Ashe jarrabawa na Allah subhanahu wataala, abinda ake tsoro kuma ashe yana wannan ramin, kuma babu abin da za a toshe wannan ramin. Babu wanda ya san gaibu sai Allah subhanahu wataala. Sai na Bakar sai ya zauna ya gishingide haka, sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shigo, sai ya kwanta, sai ya ɗora kansa haka a cinyar Sayyidina Abubakar. Sai na Bakar sai ya ɗaga kafansa, diddigen kafansa, sai ya toshe wannan ramin da ya rage da babu abin da za a toshe, sai ya toshe da kafansa haka. Manzon Allah kuma yana kwance, kansa na cinyansa, yana bacci, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ana cikin wannan yanayin, ashe akwai macijiya a wannan ramin. Ita ko wannan macijiyan tana jin ƙamshin shigowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan kogon, sai ta yi ƙoƙarin fitowa, sai ta ji an toshe ƙofa. Nan ko sai ta rinka kai sara. Shi ko sai tana Abubakar idan ta sara, ta kai masa sara a ƙafa ta, sai ya ƙara toshewa. Ƙoƙarinsa kar wannan abin da yake cizon sai ya fito ya cutar da manzon Allah. Ya yadda ya rasa rayuwarsa. Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah. Ka duba. Haka macijiyar ta rinka sararsa, shi ko bai ɗage kafarsa ba. Sannan kuma ya ƙi motsawa saboda kar ya yi motsi mai yawa manzon Allah ya farka daga bacci kuma ya yi mummunan ladabi. Ka duba ka gani. Duk da kowa ya san irin tsanani da zafin dafin macijiya, amma ya ƙi motsawa saboda kar ya yi motsi da yawa manzon Allah ya farka a baccinsa, alhali baccin bai ishe shi ya farka da kansa ba. Ya yi mummunan ladabi a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai ya ƙi motsawa. Gashi yana jin azaban zafi na cizon wannan macijiyar, kuma bata daina sararsa ba. Me yasa? Saboda ita ma ƙoƙari take ta fito zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma me yasa ya toshe mata ƙofa?
Shi ma ƙaunar manzon Allah ya sa ya toshe kofan kai wani abu ya fito ya cutar da manzon Allah. Wancan soyayya ta sa take sararsa dan ya toshe mata hanyar fitowa zuwa ga manzon Allah. Shi ma soyayya ya sa ya toshe kofan kar abin ya fito ya cutar da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kun ga abin duka ya ƙare a soyayya ne. Sai da ya rinka yin wani irin zufa saboda tsananin zafin dafin wannan macijiyar, zufa a jikinsa, zufa mai zafi ya ɗigo a fuskar manzon Allah sallama. Sai manzon sallama ya farka. Ko da ya farka kawai a wani yanayi, tufafin jikinsa ma babu, wani irin shiga ya yi. Manzon Allah ya ce, me yake faruwa? Ya ce, ya Rasulullahi, kaji kaji, akwai wani abu mai cutarwa a wannan rami. Ya ce, kawai da kafanka abin da ke ramin ya fito. Kawai sai ga wannan macijiyar ta fito su gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Manzon Allah ya ce, haba wannan macijiya, me yasa kika cutar da abokina? Take cewa, ya rasulullah, na daɗe a wannan kogon tsawon zamani, ina sauraron zuwanka wannan kogo, sai gashi yau na ji kamshin shigowanka, na yi niyyar fitowa wajenka, sai na ji an toshe ƙofa. Ni ko duk abin da zai raba tsakanin da kai sai da ƙarfi na ya ƙare. Tana baka ka ko me yasa ka toshe mata ƙofa? Yace, ya rasulullahi, saboda ina tsoron kar ta fito ne ta cutar da kai, ya rasulullah. Kaga ita ma soyayya ce zai kawo ta, shi ma soyayya ya sa shi ya toshe ƙofa. Manzo sallama ya masa addu'a, ya tofa masa, jikinsa ya dawo yadda yake. Annabi ya masa addu'a, ya ce, Abubakar, Allahumma ij'al Abubakarin fi darajati fi jannati yawmal qiyamati. Ya Allah, ka sanya sayyidina Abubakar a cikin daraja ta ranar alkiyama. Duk inda zaka kai ni a daraja da matsayi da muƙami, ka kai ni tare da sayyidina Abubakar.
Allahu akbar.
Wannan matsayin sayyidina Abubakar kenan. Saboda shi ya yi wa duniya fincinkau wajen nuna ƙaunarsa da soyayyarsa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad. To haka ake so mu yi koyi da wannan, mu ƙare a cikin manzon Allah. Ka ji kana ƙaunar annabi fiye da yadda kake son ‘'ya'yanka da iyayenka da dukiyanka da duk abin da ka mallaka a duniya. Haka manzon Allah ya ce, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidayhi wa walidihi wan nas ajma'in. Ba za ka zama mai cikakken imani ba sai kana son manzon Allah fiye da yadda kake son ‘'ya'yanka da iyayenka da dukiyanka da mutanen duniya baki ɗaya da kowa da komai. Sannan kake zama cikakken mai imani. Saboda haka soyayyar manzon Allah shi kuma abu ne mai tsada, ba kowa yake samu ba. Abu ne mai tsada, babu abun da ya kai soyayyar manzon Allah tsada. Amma wala yu'dil imana illa liman yuhib, baya ba da imani sai ga wanda Allah yake so. Wanda Allah yake so ya bashi imani, kuma sai ya bashi ƙaunar manzon Allah. To imani babu soyayyar annabi, ina imani? Bata cika ba. Musulunci babu ƙaunar manzon Allah, ina musulunci? Bata cika ba. Tauhidi babu girmama manzon Allah, ina tauhidin? Bata cika ba. Saboda haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka suka karar da rayuwarsu a cikin sha'anin manzon Allah. Ka duba Ammar bin Yasir.
Allah ta'ala.
Wata ran mushrikan Maka suka tare shi, ya zo gida ya tarar da an kashe babansa, an kashe mamansa, saboda sun musulunta sun bi manzon Allah. Sai ya rage shi, shi kuma lokacin yana ɗan yaro. Sai suka ce, to kai ɗan yaro ne, ba za mu kashe ka ba, amma muna son ka faɗi maganganun banza da ɓatanci da zagi ga manzon Allah, ka zagi manzon Allah. Ya ce, ba zan zagi manzon Allah ba. Suka ce, to wallahi in baka zagi manzon Allah ba, kai ma za mu kashe ka. Da ya ga tabbas lallai da gaske suke za su kashe shi, ya ce, me kuke so in faɗa masa? Suka ce, ka ce kaza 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 kaza, miyagun maganganu na ɓatanci da cin mutunci da zagi. Sai ya faɗa. Da ya faɗa, suka ce, shikenan, ka kuɓuta. Sai suka ƙyale shi.
Sahabbai suka ba suka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, Ammar bin Yasir ya halaka, ya halaka. Manzon Allah ce, me ya halaka shi? Suka ce ya zage ka ya Rasulullah. Manzon Allah ce a bai halaka ba, gashi nan ina kallon imaninsa tun daga kwakwalwarsa har tafin kafarsa, babu abin da ya canza.
Allahu akbar. Muhammadu Rasulullahi.
Amma ku bari ya zo ku ci. Ana ciki haka sai ga Ammar bin Yasir a guje yana faɗuwa gaban Annabi, yana na halaka ya Rasulullah, na halaka ya Rasulullah. Ya ce me ya halaka ka ya Ammar? Ya ce wallahi su wane da wane suka sani gaba, sun kashe mahaifina, sun kashe mahaifiyata, sun ce in faɗi miyagun maganganu a kanka, in ban faɗa ba za su kashe ni. Ni ko gudun kar su kashe ni sai na faɗa ya Rasulullah. Manzo Allah ce to amma da ka faɗa a baki yaya kake jin imanin a zuciyarka? Ya ce wallahi ina jin imani da son ka da ƙaunarka tun daga ƙwaƙwalwar kaina har tafin ƙafa. Babu abin da ya canza. Manzo Allah ce je ka, gobe ma in suka sake ce ka zage ni ka sake zagin, ba abin da zai faru. Haka sahabban manzon Allah suka yi rayuwa. Sun yi fana'i, sun ƙare a manzon Allah. Don haka suke yin hijira su bar gidajensu, su bar komai, su yi rasu rabu da kowa da komai su bi manzon Allah. Shi sa Allah ce innal ladzina amanu, su ne waɗanda suka yi imani, wa hajaru kuma suka yi hijira. Bayan haka
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Na Allah subhanahu wata'ala yake faɗa wa manzon Allah, yas'alunaka, suna tambayanka ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suna wa manzon Allah tambaya, ko suka ce yas'alunaka anil khamri wal maisir. Allah ya ce suna tambayanka game da giya, suna maka tambaya game da giya da kuma caca, ko giya da caca. Nazalat fi sha'ani Umar bin Khattabi da qawlihi Allahumma arina ra'ayka fi khamrin, fa qala Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallama yas'alunaka anil khamri wal maisir, an shurbul khamri wal qamar. To Allah ya ce suna tambayanka. Wannan aya ta sauka ne akan Sayyidina Umar lokacin da yake wa Annabi tambaya cewa yana son Allah ya yi hukunci akan batun sha'anin shan giya da kuma caca, saboda su kafiran Makka, mushrikan Makka sun shahara wajen shan giya sosai, suna mu'amala da giya sosai fiye da kake tsammani, da kuma abin da ya shafi caca. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kul ya Muhammad, ka faɗa musu fihi ma ismun Kabiru, a cikin shan giya da kuma caca akwai zunubi mai girma, in ji Allah. Ba'da taharimihi, bayan an haramta shan giya kuma an haramta caca. Wa manafi'un linnasi, kuma a cikin shan giya da caca akwai amfani ga mutane. Menene amfanin shan giya ga mutane? Shine wanda yake shan giya yana shan giya ne saboda ta gusar masa da kowane irin damuwa da tunani. Lokacin da mutum ya sha giya to ba ruwan da tunanin komai, kuma iya manta komai. Idan mutum ya yi caca kuma to kaga in ya ba da 100 ne sai ya samu 500, 1000, kaga ya samu amfani a ciki. Amma da Allah ya ce da shan giya da caca lallai a cikinsu akwai zunubi mai girma, sannan kuma akwai abu mai ɗan amfanarwa ga mutane. Sai Allah ya ce mai gaba, ya ce to amma fa ku sani wa ismuhuma, zunubin da ke cikinsu wato shan giya da caca, akbar min nafi'ihima, to ya shine mafi girma akan amfanin da ke cikinsu. Zunubin ya fi amfanin yawa, ya fi amfanin girma. Ashe kenan da da farko an yadda a sha giya, don musulunci ya zo ya tarda su suna shan giya, to a hankali a hankali aka raba su da ita. Ba lokaci ɗaya ne aka hana shan giya ba. An yi su sha giya kafin wato mutum zai iya shan giyansa kuma ya je ya yi sallah. Yana shan giya yana sallah, wata ran sai aka samu wani daga cikin sahabbai ya sha giya ya yi tatil da giya, da yabo yana sallah bai san me yake faɗa ba, sai yana karanta qul ya ayyuhal kafiru.
Yake cewa qul ya ayyuhal kafiruna a abudu ma ta'buduna wa la antum abidu ma, haka dai. Maimakon la a abudu sai ya ce a abudu ma ta'buduna. Ya ta faɗin maganganu ba daɗi. Daga nan Allah kuma sai ya saukar da aya, ya ce wala taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. To daga yau an haramta muku yin sallah kuna cikin maye. Kaga da farko an yi da su sha su yi sallah. To yanzu kuma an hana yin sallah ana cikin maye, amma ba a hana sha ba. Da haka sai ka shawo giyanka bayan sallah asubahi, kafin azahar ka watsake, sai ka je ka yi sallah hankalinka kwance. Bayan sallar azahar ba sa sha, saboda tsakanin azahar da al'asar ba nisa da yawa, tsakanin magarib al'asar da magariba babu nisa. To sai bayan sallar isha kuma sai su sha su yi tatil, kafin asubahi na ma an watsake. To daga baya ma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta shan giya ma gaba ɗaya. Kafin a haramta sai da Umar ya ce kai, to wai in haka ne amma batta kawai mana. Wannan ma ya ce to mu batta kawai mana. Daga ƙarshe Allah ya saukar da ayar haramcin shan giya ma gaba ɗaya, haramun ne ka sha giya. To aka hana shan giya, aka hana caca, saboda ita kuma caca tana haddasa gaba da ƙiyayya tsakanin muminai, tana kuma wato rafkanar da mutane daga barin ambaton Allah da kuma yin sallah akan lokaci. Ita ma aka haramta ta. Shi yasa Allah ya ce zunubin da ke cikin shan giya da caca shine mafi girma akan amfanin da ke cikin su, in ji Allah. Ya ce wa yas'alunaka, suna tambayan ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma za yunfiqun, menene za mu ciyar? Me za mu ciyar? Ma'ana da me za mu yi sadaka daga cikin dukiyoyinmu?